Jama'a barkanmu dai, suna na Jibril daga sashen likitancin physiotherapy na Jami'ar Bayero da ke Kano a Najeriya. Wannan bidiyo na atisayen an ƙirƙire shi ne domin koyarwa, jagora da kuma zaburar da masu shanyo ɓarin jiki waɗanda ba sa iya tafiya da kansu yadda za su yi yanayin atisayensu a gida. Ya ƙunshi atisaye 13 waɗanda za su iya taimakawa wajen farfadowa da haɓakawa aikin jiki wanda ya haɗa da ingantacciyar lafiya. Bayan haka zai taimaka sosai wajen magance yawan faɗuwa. A lura da cewa waɗannan atisayen za su iya zama ƙari ne akan kulawar physiotherapy da ake baka a asibiti, ba wai su maye gurbinsa ba. Kamar yadda aka yi bayani a baya, an tanadi wannan atisayen ne na yi a gida domin masu shanyewar ɓarin jiki waɗanda ba sa iya tafiya da kansu. Ranakunku na zuwa ganin likita domin tabbatar da ci gaba da ƙara lafiyarku ko da a gida ne. Idan ana son amfana sosai daga waɗannan atisayen, yana da muhimmanci a mai da hankali sosai kan kowane motsi. Hakan nan, kar a manta da ba da fifiko ga kulawar lafiya, a tabbata ana shan magani kamar yadda likita ya ba da umarni a koda yaushe. Kuma a tabbatar da rashin bayyanar alamomin ciwon kamar su gajiya mai tsanani, jiri, ciwon kai, ciwon ƙirji, ƙagewar tsoka ko duk wani alamun da ba a saba gani ba. A dakatar da atisayen nan da nan da zarar an fara jin waɗannan alamomin yayin atisayen motsa jiki, sa'an nan a nemi kulawar likita nan take. Kafin a fara, ana buƙatar wasu muhimman abubuwa kamar su kujera da tebur masu ƙwari domin zama da jingina, shimfiɗar atisaye ko katifa mai tauri. A kawar da duk wani abu da zai iya kawo rauni. Sannan kuma a tabbatar ba a jiƙe wurin atisayen ba, kuma bai da santsi gurin. Da zarar an kammala saita wurin atisayen kuma an tabbatar duk shirye-shiryen da suka dace suna cikin tsari, za a iya fara atisayen. Wannan atisayen ana iya yin sa a kwance, a zaune ko a tsaye, amma sai da matashin kai. A tanadi madogari wanda za a dinga dafawa yayin da ake yin atisayen a tsaye. Ayyukan sun ƙunshi yanayi na hutawa, atisayen da ake yin sa a kwance, a zaune da tsayuwa da dogara. A tanadi madogari wanda za a dinga dafawa yayin da ake yin atisayen a tsaye. Idan har ba za ka iya yin waɗannan atisayen da kanka ba, ka tabbata akwai wani tare da kai wanda zai nema taimaka maka a duk lokacin da kake yi. Yanayin kwanciyarka kuwa a matsayinka na mai larurar shanyewar ɓarin jiki yana da muhimmanci wajen samun cikakkiyar waraka daga wannan larura. Kwanciya a rigingine, kwanciyar magirbi, imma ɓangaren dama ko ɓangaren hagu, da kuma zama kan kujera, ka sanya hannuwa da ƙafafuwanka kamar yadda ake nunawa a cikin wannan bidiyo. To a fara atisayen yanzu.